Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Kuma san ta'addancin da Fulani suke yi wa al'ummar ƙasar nan gaba ɗayanta. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a Hokum. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Najeriya gaba ɗaya a Hokum. A Hokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana, ya kamata na fito da ɗiɗɗisa wa kowanne baƙi aya a kansa domin a karanta shi daidai. Domin wani sa'in idan ba ka da zurfin ilimi, idan ka ga rubutu na Larabci, idan ba ɗigo a kai ba ka iya karanta shi, ba ka bambancewa ha wa ha. To don haka dole ne a ɗora musu baƙaƙe a kansu don ku iya karanta su daidai. Yau muna 5 ga watan 3 shekara ta 2025, sunana Kalthum Alimba Jitami. Na fito ne zan ja hankalin al'ummar musulmi da kuma al'ummar Kiristoci a haɗe. Jiya ma na yi maganan nan, to amma fa ya kamata a maimaita ta. Ai lokacin abu a yi shi, lokacin bazara akan ci 'ya'yan jalɗe. Saboda haka na fito zan yi warwara kuma a ɗora wa kowanne baƙi ɗan ɗigonsa a kansa. Fulani, ƙaryar ku ce fa ta ƙare. Zancen ci da addini da attacking ɗin Kiristoci da ƙasƙanta Kiristoci da tunzura al'ummar Kiristoci don a yi faɗa a wannan lokacin ya riga ya wuce. Ya wuce har abadin abada kuma ba zai dawo ba. Babu shakku duk wanda zai koma Alin Bajitami TikTok zai ga makarantun 'ya'yan Fulani an ɗora su, zai ga kuma yadda 'ya'yan Hausawa suke yawo a titi. 'Ya'yan makarantun Fulani, kai ka ce makarantun a ƙasar Turai, a ƙasar Turai ɗin ma dole ya zama private school. To amma a yau 'ya'yan Fulani sun fito suna ƙaƙaji, suna ciwa Kiristoci mutunci, har ma suna cewa a raba ƙasa. Ni abin da ike ban mamaki a al'amuran Fulani, kun taɓa ganin agola ya yi rabon gado? ‘Ya'yan Hausa, ina so ku kula, wannan makarantu da aka rufe ta, an rufe ta ne wallahi don a jahiltar da ‘ya'yayenku. An rufe waɗannan makarantu ne don ‘ya'yan Fulani su yi muku zarra a ɓangaren ilimi. Me isa ba a rufe makarantun ‘ya'yan Fulani ba? Kar ku yadda. Ko da yaushe in ne magana ina kar ku yadda in ne magana, amma ku je ku yi bincike. Makarantun 'ya'yan Fulani gaba ɗaya a buɗe suke, ana karantar da su. Iya makarantun 'ya'yan Hausa da sauran ƙabilu ne aka rufe shi. In an jima zan yi warwara a live ɗinmu, sai ku biyo ni ku zo ku ji hujjoji da dalilai. Irin tsorata da firgita da Fulani suka yi akan sun san mun gano su, kuma mun fito mun faɗa wa al'ummar Najeriya da kuma mun faɗa 'yan uwan mu Hausawa kusan rufe makaranta da aka yi zalunci ne. A yaushe addinin Musulunci ya hana lokacin azumi a nemi ilimi? Ai lokacin azumi ma shine lokacin neman ilimi. Ai neman ilimi shi kansa ibada ne. Haba 'ya'yan Fulani, haba 'yan ta'adda, wa za ku yaudara? Wa za ku yaudara? Ha? In zancen Musulunci kuke yi, a ina addinin Musulunci isauko? Ya sauko a cikin garin Makka. To mai kiranta Saudiya yau gaba ɗayanta. Manzo yana Madina a kwance da tsarkakakken jikinsa. A Madina wannan maganar da nake ana zuwa makaranta. A Makka ana zuwa makaranta. Ina nufin a Saudiya ana zuwa makaranta. Sai dai lokaci da aka rage. Me lokaci? A Saudiya da ƙarfe 7 ake shiga aji. Yanzu da ƙarfe 9 ake shiga aji. Kun ga an ƙara lokaci kenan.
Saboda malaman makaranta za su tashi tsakar dare su salloli, su addu'o'i, kar su tashi suna jin bacci, sai aka ƙara musu awa 2 su huta. Amma dole ƙarfe 9 nan komai ƙanƙantar yaro yana aji a karantar da shi. Ai lokaci ne na ibada, lokaci ne na karatu, ba lokacin a bar yaro iya gararan ba a titi ba ne. Shegu 'yan ta'adda. A Egypt, ku koma ku yi bincike, ku buga a wayarku. Duk wanda zai ji magana ta, dan Allah kar ku yadda. A Egypt ana karatu tun da azumi i buɗe, yara ba su yi hutu ba, ana tura su makaranta. A Malaysia musulmi suna karatu. A Iran musulmi suna karatu. Da wannan azumin nake faɗa, ba a yi hutu ba, ba a yi musu hutu ba. A Jordan ba a yi hutu ba. Tsaya mu koma ma ɗungurin uwar du ma shine Indonesia, ƙasar da tafi kowa yawan al'ummar musulmi a duniya gaba ɗaya. A Indonesia ana karatu, ba a rufe makarantu an yi hutu ba. To wa za ku yaudara? Mu? Wallahi ƙarya kuke, 'ya'yan Fulani. Fulani, kuna yaudarar kanku, ba ku da addini, addinin ku ta'addanci. Na ji kuna ta faman cece ku ce, ai ƙungiyar CAN, kuna attacking ɗin ƙungiyar CAN, kuna attacking ɗin shugabar ƙungiyar CAN. Wallahi ƙarya kuke. Mu musulmi ba za mu bari ku yi mana wannan kasassaɓar ba, ku haɗa mu faɗan addini a zubar da jinin mu ba. Wallahi ƙarya kuke yi. A Indonesia ba a rufe makaranta ba. A Saudiya ba a rufe makaranta ba, a Jordan ba a rufe makaranta ba, a Turkiya ba a rufe makaranta ba, a Iran ba a rufe makaranta ba, a Egypt ba a rufe makaranta ba. Don uwar ubanku, a ƙasashen Afirka kaf ba a rufe makaranta ba. Saboda menene a Najeriya ɗin ma da kuka zaɓi inda Hausawa suka fi yawa kuka rufe makarantu don ku jahiltar da 'ya'yan Hausawa? Ai ba wani abu bane. Ko kuma ƙungiyar CAN, ku daina wani zancen Kiristanci, zancen ya fi ƙarfin Kiristanci, zancen ƙabila ne. Wannan abin da Fulani suke ba addini ba ne, ƙabilanci ne. Fulani ba su da addini, Fulani 'yan ta'adda ne. Fulani addinin su ta'addanci, addinin su fodiyanci. Na ji kuna ta faman cece ku ce. Ku zo mu duba mu gani. Da za ku yi mana ƙaryar da zancen addini ne isa aka rufe makaranta. Manzo sallallahu alaihi wasallama da azumi ya yi yaƙi. A faɗa min inda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kwanta a gida ya bar 'ya'yansa babu ilimi. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi, azzaluman banza, azzaluman wofi, mayaudara waɗanda kuke so ku ruguza ƙabilar Hausa, ku rusa ta, ku goge tarihinta, ku zubar da jininmu, ku kashe mu, ku kore mu daga ƙauyukan mu. Kuma yanzu 'ya'yan ma da suke karatun kuna ba su hutu na ƙeta, na mugunta, don su ci gaba da zama jahilai, don ku ka amfani da su a matsayin 'yan banga in zaɓe izo. To don ubanku sai mun tashi, sai mun yaƙe ku. Wallahi Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Duk irin faɗan da kuke so ku jawo tsakanin musulmi da Kiristoci, ba za a yi faɗa ba. Ko kuma Kiristoci, ba na son kowa yi magana. Suna nan sun buɗe live suna zagin ku, suna ci muku mutunci. Ku ƙyale ni da shegu, ni ce zan ɗauki martani a kansu, ni zan ɗauki fansa, zan mayar musu da martani don ubansa. A live suka zage ku, ni ma a live zan zage su. Saboda haka 'ya'yan Hausa, ina so in ja hankalinku da babbar murya. Ku kula, ku halkanta. Wannan makaranta da aka rufe, me isa a jihohi a ƙasar Yarabawa babu musulmi? Me isa Yarabawa ba su rufe ba? Me isa a Maiduguri ba a rufe ba? Ku tambayi kanku. Me yasa aka rufe a Kano? Me yasa aka rufe a Katsina? Me isa aka rufe a Zamfara? Me isa aka rufe a Sokoto? Saboda a jahiltar da ku ne ta ƙarfi da yaji. Suna baƙin ciki domin suna jin tsoro. Bafulatani ba abin da ike jin tsoro a duniya kamar Bahaushe mai ilimi. Bafulatani ba abin da ike tsoro a duniya kamar Bahaushen da ya ilimi. Don haka 'ya'yan Hausa, ba ku ga ta zama ba, iyaye ba ku ga ta zama ba, ku sa 'ya'yanku a makarantu, ku tsaya tsayawar daka, ku daina zaɓar Fulani. Yau inda a ce gwamnan Sokoto Bahaushe ne, da bai wannan muguntar ba. Da gwamnan Katsina Bahaushe ne, da bai wannan muguntar ba. Da gwamnan Kano Bahaushe ne, da bai wannan muguntar ba. Saboda me? Saboda so ake a jahiltar da 'yan uwanmu, so ake a jahiltar da su, a hana su ilimi. 'Ya'yanmu suna gararan ba a titi. Kisa, zubar da jini, ƙonawa da rai, a dafa ɗanmu a ce mu ci, a zuba 'ya'yanmu karnukan Fulani, duk wannan bai ishe ku ba la'antattu, sai kuma kun jahiltar da 'ya'yanmu. Ƙarya kuke. Ɗan Bahaushe dole sai ya ilimi, ko ku so ko kar ku so. 'Ya'yanmu sai sun ilimi, ko ku so ko kar ku so.
Ku kuma Hausawan nan ya ishe ku izina. Fulani ba su da addini. Fulani ɗan Fodiyo suke bautawa. Duk ran Alhamis suke zuwa kasuwar Hubbare, suke zina, suke luwaɗi. A kasuwar Hubbare ake wa 'ya'yan Fulani ciki. Na ji wani shege yana cewa ai su ma an haka ne ana hutu ran Lahadi, su ma ai musu ran Juma'a. A'a, ku ce ai muku ran Alhamis, domin Alhamis ne ranar hutunku na addinin Fodiyanci, na addinin Lakuranci, na addinin Karmatanci. Wa za ku yaudara? ‘Ya'yan Hausawa, ku tashi daga barci. Wannan ɗan audio ne na yi shi ɗan ƙwarya-ƙwarya, zan yi warwara a live insha Allah. Saboda haka ina wa duk musulmin duk duniyan nan fatan alheri, ina wa duk kiristocin duk duniyan nan fatan alheri, kuma ina jan hankalin kiristoci, duk kiristan da iji magana ta, ku kula ku halkanta duk waɗanda suke zagin ku suka rufe wannan makarantu akan an ce a'a bai dace ba. Ba za a ce an ware jihohi wajen 30 da wani abu a ƙasar nan, a ware jihohin ƙasashen Hausa a hana Hausawa ilimi, a hana su ilimi don ana so a jahiltar da 'ya'yayenmu. Mugunta ce, wallahi ba wani abu ne, mugunta ce, ƙiyayya ce da Fulani suke mana. Fulani sun ɗauko ruguza mu da rusa mu da goge tarihinmu, ba za su iya ba sai dai in sun jahiltar da mu. To ƙarya kuke, ba za ku iya jahiltar da Hausawa ba. Bi iznillah 'ya'yan da kuka karantar, karatun ba zai musu amfani ba duniyarsa da lahirarsu. Ai ga nan, alhamdulillah, a yanzu kuna ta faman yi mana mugunta, mugunta fitsarin faƙo ne. Alhamdulillah, ga 'ya'yanku nan suna kuka, suna cewa a yanzu ba a auren su saboda muguntar da kike mana, muguntar ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. ‘Ya'yanku da kuke yaudara, Hausawa suke aura, yanzu ana sakin ‘ya'yanku, yanzu ana korar ‘ya'yanku, yanzu ba a auren ‘ya'yanku. Saboda me? Saboda duk muguntar da kuka shirya mana, mu kuma za mu fito mu ce da ‘ya'yanmu su daina zaɓar ku, su daina auren ‘ya'yanku, su daina sallah a bayan ku, su daina ganin darajar sarakunan ku. Allah ya fara karɓar hakkinmu. Za ku ƙaryata ni, don uwar ubanku ku tsaya in ɗora muku Bafulatana ku ji abin take faɗa da bakinta. Duk abin da kuka shirya wa Hausawa na mugunta, gashi na muguntar tana komawa kanku. A yanzu ina da odiyoyi wanda aka saki matan Fulani, wanda kuma ake sakin matan Fulani, kuma ga Bafulatanar da bakinta gashi tana faɗa, don ku san duk abin da kuka shirya mana Allah yana kama ku, yana tona muku asiri. Muna sanin ƙiyayyar da kuke mana kuma muna rabuwa da ku, kuma za mu fito mu ci gaba da tozarta ku da ƙaryata ku, munafukan banza, munafukan wofi. Za ku haɗa faɗa tsakanin musulmi da kiristoci. A ƙasan nan an daina faɗan addini. Tsakanin musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya an daina faɗa. Tsakanin Hausawa da 'yan Middle Belt, kiristoci da musulmi, an daina faɗa. Zaman lafiya za a yi. ‘Ya'yanku ne za su samu bala'i da masifa. Gashi ku tsaya ka ji dan ubanka ko kuma dan ubanku. Ku tsaya ku ji.
Abubakar, ka san baƙin cikin da yake damun mu? Duk inda muka je sun da masu kiran mu jahilai, da masu kiran mu arna, mu arna da muke samu a hannun mutane, da masu kiran mu jahilai, da masu kiran mu arna, su suka fi yawa. Da mu matan Fulani in muka fita za ka ga haɓin nan suna rushing a kanmu, suna son mu. Wallahi, wallahi, Abubakar, a dalilin haka yanzu ba mu auruwa. Duk wanda ya gan mu sai ya ce ai mun haɗa baki ne mun zo leƙen asiri. Ba iya wannan abun fa, ba iya mutum ɗaya fa yake shafa ba, yana shafa kowa. Ga yaran mu yanzu suna zaune.
Hajara.
Kowa gudun mu suke yi da tsangwama.
Hajara, ki dakanta. Muna zuwa. Wane ne zai
Ta, wannan Bafulatana ce, kun ji abin da ta faɗa? Da in suka fito ka haɓe suna rushing a kansu, yanzu an daina aurensu, ga 'ya'yansu a zaune a gida an ƙi aurensu. To, ai ba ma wai wanda aka aura ɗin, ba wanda ba a aura ɗin ba su suke gida, wanda aka aura ɗin ma ni Kaltum Alimbaji ta nake muku albishir, muna nan zaratanmu suna nan birni da ƙauye a dukkan ƙasashen Hausa da sauran indigenous. Muna ta saka ana sakin auren, ana sakin matan Fulani. Sakin ku za a yi, domin sai mun yaƙe ku, sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Lokaci ne. Duka abin da kuka ƙulla mana, za mu ɗauki fansa. Muna nan muna aiki, muna rairaye ku, muna tantance ku. Wallahi, Tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun ɗauki fansa a kanku. Ilimin da kuka haramta ‘'ya'yayenmu, zaman lafiyar da kuka haramta mu, ku kashe, ku ƙona, ku yanka, ku kashe mu a kasuwa, ku kashe mu a masallaci, ku kashe mu a coci, ku kashe mu a gona, kun hana mu aikin noma, kun hana mu kasuwanci, kun hana mu ilimi, kun hana mu hatta addinin mu a coci ko a masallaci. Za ku zo kuma yanzu ku ƙirƙiro faɗa. Ku ce za a yi faɗa akan CAN ta faɗi gaskiya. Ƙungiyar CAN, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri, ƙungiyar CAN. A ce gaba ɗayan ƙasan nan ba inda aka rufe makarantu sai a ƙasar Hausa, don a jahiltar da 'ya'yanmu. A Kano aka rufe, a Katsina aka rufe, a Sokoto aka rufe, a Zamfara aka rufe, don a hana 'ya'yan Hausawa ilimi. Hausawa, ku tashi daga barci, ku saki matan Fulani, ku nemi bindiga, ku nemi bindiga ku kare kanku. ‘Ya'yan Hausawa, ku nemi bindiga ku kare kanku. Ba mu da wata mafita sai mun yaƙi Fulani, sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ƙasƙantattu, wulaƙantattu Fulani waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi, ba ku da taku kaɗai a ƙasar nan, har kuke cewa wai a raba ƙasa. Ƙasar ubanku ce? Zan mayar muku martani a live. Ku tsaya ku ji dan ubanku, ku san aikin da muke da gaske ne. Ni Kaltum Alin Bajitami, duk abin da na ce za a yi, za a yi. Ku tsaya ku ji zaratan Kaltum Alin Bajitami me suke yi. Kowa ya kaɗa kunnensa iji.
A hoke dangi, dangi Hausawa. Hajiya, barka da dare. Yau Laraba ko 19 ga watan Fabrairu 2025. Akwai wani babban albishir. Na raba aure a layinmu da bayan layinmu na matan Hillani da aka aura su biyar. Na raba aurensu. Sannan kuma akwai bikinmu da ya taso gadan-gadan, aka ce za a yi shi tare da 'yan layinmu, haka za a zuba. Muna da yawa. To a ciki mun raba auren wasu, su ma da muka binkita mun gano matan Hillani, su ma mun dakatar. Insha Allahu za mu ci gaba da aikin haka. Sai mun tsarkake yankinmu insha Allahu. Hajiya, a yaɗa kowa ya san wannan. Mutanen Kano, a ci gaba da wannan aikin. Sai mun kakkaɓe, mun dakatar da wannan gorin da ake mana. Magana aure ta tsaya iya nan, kowa ya zauna a matsayinsa, mu tsarkakakku ne.
To, Fulani, in na ce muku za mu kore ku, ba ku yadda ba. Ga 'yar uwarku nan ta faɗa cewar 'ya'yan suna zaune ba a auren su. Da ta ce matan Fulani roshin ɗinsu ake. Ta ce haɓe suna auren su, a yau ba sa auren su. Ga nan na ɗora muku kunji. Ga kuma zaratan Kaltum Alin Baji taminan a duk ƙasar Hausa da kuma duka Middle Belt. Middle Belt gaba ɗaya mun ƙinƙiso dubbannan matasa, kashe aure ake yi. Za mu kashe aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani. A kullum sai an kashe auren Bafulatana da Bahaushe. ‘Ya'yan kuma sai an yi DNA. Abin da ike faranta ma raina, yawancin ‘ya'yan ba ‘ya'yan Hausawa ba ne, an kaɗa su da ita da uwar duk an kori la'antattu. Wannan kunnen kuka ga gangan jikin bai zo shi ba. Zan muku warwara a live. Shehin malami, ina so a ba mu labarin Hubbare, domin na ji Fulani suna cece ku ce. Me addinin Fulanin tukunna? Me suke bautawa? Amma a fara ba mu labarin Hubbare. Shehin malami Murtala Asada, a ba mu labarin Hubbare. Daga nan shehin malami Musa Lukuwa sai irfe mana ya faɗa mana me Fulani suke bauta.
Ta ku sani cewa ita matsalar Hubbare, wallahi ko bayan shirkar da aka yi Hubbare, ko ba wannan shirkar ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki ga Hubbare. Saboda mi? Duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar Hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar Hubbare, wanda saboda tare ma titin da sun kai na ƙofar shiga Hubbare, an ka ƙara ba su, an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka yi in ba zinaci zinaci da ɗiyan mutane ba. Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya ɗiyarka za ta ce ma ta yi kasuwar Hubbare, ta yi ta tun ƙarfe 8 na safe sai marece. Mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan Hubbare? Yaro nawa an ka lalata da sunan Hubbare? Mu yankin muke kuma nan an ka haihi ubana, nan ni tashi. Mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakaninsu da Hubbare, kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci ba ne, don na ji an yi hira da wani shugaban 'yan bidi'a. Kun san abin mamaki?
Wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi hubbare cikin kashi 100, wai an bar yin kashi 80, kashi 20 a saura. Wallahi ƙarya shi kai. Mai sun ya gano haka, ranar Alhamis ya zo bakin titi na gidan haki ya ga yadda hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam galam. Ka zo rijiyar Shehu ka gani. Tsakaninku da Allah, ana ɗobo ruwan rijiyar Shehu da galam ana tahiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa? Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanin da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanin akwai waɗanda ka cewa da ana gina, amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina. Tun asali ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine, daggare su babu wasu da ake gina. Amma ina bala'in take? Ya kamata ku sani cewa ita hubbari fa ba ko makabarta ta ba. Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta, in ɗan uwanka ya mutu doka shi a kai shi hubbari. Wallahi in duk shi ka karantar da Sakkwato ba a sashi wurin nan.
To ga abin da kuke nan a kabarin Ɗan Fodiyo. Zina, luwaɗi, ɗiban ruwan rijiyar Ɗan Fodiyo ana tabaraki da shi ran Alhamis. To don haka ku daina wani shure-shure, domin shi shure-shure baya hana mutuwa. Ku fito ku faɗa wa al'ummar ƙasar nan kaf cewar za ku fito ku faɗi ga addinin da kuke, kuna bautar kabarin Ɗan Fodiyo. Mutsiyata. Da yau in na ji wani shegen Bafulatani ya ƙara taɓo ƙungiyar kan ko ya ce da ƙabilar Hausa maguzawa, ni Kaltum Allin Baji ta mihe na ci uban Sa'adu Sarkin Fulanin Sakkwato. Shetan of Sakkwata ba? A ba mu labarinsa Shehin Malami Musa Lukko, me suke yi ne? Wa suke bautawa? Ka rufe min magana ta.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza duk ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai, ubansu ɗai. Eh, akwai mai bambantawa, ya kira mu mu zauna ya bambanta mana, ya ka bambanci, duk gudana. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu mushriki ne, wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza mushriki ne, kuma hukuncin su guda. In baka yadda baka zo a yi karatu da kai.